اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manyan mutane, manyan maluma, manyan almajirai da sauran 'yan uwa, ina yi muku tayya na musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mun gode ma Allah wanda ya kawo mu yau rana na biyar. Muna gode ma Allah da abubuwan da ya ba mu na ni'ima cikin lafiya da hikima. Muna gode mai, muna kara gode ma Allah, alhamdulillah. Da cikin karatunmu da ya wuce na jiya da sauran karatun da muka yi, muna cikin zancen Alkur'ani da mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, mun yi karatu da ya wuce, mun yi bayani tsakanin Alkur'ani da Ubangiji. Yanzu muna bisa kan batun Alkur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin karatunmu na jiya mun yi mun gane kamar Alkur'ani mu'jiza ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muka aje karatu a walam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Shin karatun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kisosi da labarai da yake bayarwa bai wuci mu'jiza ma halitta duka baki ɗaya ba? To dan shi mun yi bayani, muka kawo mu'jizozi, mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ainihin Alkur'ani da kanshi ne mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To cikin karatun da ya wuce mun yi zancen Alkur'ani game da batun mu'jizozi daban-daban. Muna da mu'jiza na wahayi, muna da mu'jiza na ganin mala'ika, muna da mu'jiza na kalami, muna da mu'jiza na shekayi addu'a sannan wannan mu'jiza ya zo. To har yanzu muna cikin bayanin mu'jizozi na Alkur'ani da mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To akwai wasu mu'jizozi kuma cikin karatun da muka ya wuce, mu'jiza ne na haifuwa, inda muke batun kuda bai taba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gashi nan bai da inuwa, gashi nan daban-daban. To amma akwai mu'jiza na aiki. Muna da mu'jiza na magana, muna da mu'jiza na addu'a, muna da mu'jiza na aiki. To yanzu mu'jiza na aiki ne. Cikin mu'jizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai cikin hikayen da aka je wani yaki, sai wani sahabi, sahabin nan ya aka yi kafirai suka iya suka buga ido har idon nan ya yi ya fita. To da idon sahabin ya fita, sai jama'an mutanen sahabin suka zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan yaki, suna tuhuma, suna zage Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan ka je ka fitini wanga bawa, ka fitini dan uwanmu, an je an fidda idon shi. To yanzu ai mun tun dama mun ce ba mu yarda da kai ba. To gashi nan lahanin da kai muna kenan. Wasu batutuwa da suka yi zantuttuka masu zafi, batun banza, ga sunan maganganu daban-daban. To cikin mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ina ido. To da za a yi daɗin kai, sai wannan sahabi ya doki abun gan shi, hannun shi ya tare ido. Da ya tare idon, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi jama'a na idon shi wannan mutum. Da suka ba da ido, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya doki hannun shi mai albarka da yasun shi mai albarka, ya koma ya tura idon nan cikin idon wannan sahabi. Da ya tura idon nan, idon nan na gani ya fi idon da ba a fasa ba. Sahabin yana cikin manyan mu'jizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza kenan na aiki, ba na magana ba. Wan ba yayi addu'a ba ne, ba yayi karatu ba ne, ba ya ga mala'ika ba ne, ba na wahayi ba ne. Har wannan sahabi ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a taba wannan ido gudan nan wanda ba abun nan a fidda shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hannun shi ya sa. To kayan wani mu'jiza ne, wanga mu'jiza ne na aiki. Banda wannan, akwai da aka je wani yaki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an buga yaki, aka je daga, aka yi fama, aka yi abun da aka yi. Da aka yi sai abun ga kishirwa ya ji waɗannan mutane tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wurin nan ba korama, ba gulbi, ba ruwa, ba fadama, ba komai. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya yi haka da tafin shi, da ya haka da tafin shi, cikin zufan tafin ruwa ya kama bulbula yana fitowa. An sha ruwa cikin wani kaulin magana, har dabbobin garin sun sha ruwa shekara da shekara, har ya zama babban gulbi. Yana cikin manyan mu'jizozin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga wan mu'jiza ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An tambaye Nana Aisha, ya rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ta ce al-hulkuhu Qur'an, ai rayuwar shi da kanshi Alqur'ani. To don shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam huwa Qur'anu natik, shi Alqur'ani ne mai jini mai magana. Ga Alqur'ani magana, ga Alqur'ani takarda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da mu'jizozi daban-daban daban, mu'jizozi ne na aiki. Banda shi, kafin mu te gaba game ga batun mu'jizozi na aiki, cikin mu'jizozin da ya wuce na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikin mu'jizozin da ya wuce na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai abubuwan da ya faru zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani sahabi ana kiran sahabi na Ummu Amir. Akwai wani sahabi ana kiran sahabi na Aba Amir. Wannan sahabi ana kiran shi Aba Amir, Baban Amir. To da ake kiran shi Baban Amir, wannan sahabi yana cikin mutanen da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yawan wasa da su. Kowane mutum na da abokin wasan shi, kowane mutum na da abokin wasan shi. To Aba Amir, Baban Amir, shi abokin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To wani rana da aka sauko da aya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai maganar son zuciya, bai maganar son ra'ayi. To da aka yi magana, kowane magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi, bakin Ubangiji ya fito gaba da gaba. Allah ya kiyaye harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kiyaye idon shi ma zagal basar wa ma taga, ya kiyaye zuciyar shi ma kazabal fu'ad ma ra'a, ya kiyaye halukan shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun aw iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera wa innaka la'ala khuluqil azim. To komai rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya kiyaye. To don shi da wanga aya ya zo, aka ce kamar kowane magana zai fito bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi ne. Sai wannan sahabi yana wasa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai cikin zuciyar shi, amma bai furta ba, sai yana tunani kamar a wasannin da shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke yin nan kuma shi kuma wahayi ne. Bayan da ya haka nan, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya bashi ilhama, Allah ya bashi wahayi, ya iya ya gane kamar mutumin ga ya yi tunani. Bayan da mutumin na ya yi tunani, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jin kaɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Ya Ummu Amir, ya kai shiru?" To Ummu Amir mace kenan, Ummu Amir. Amma mutumin nan sunan shi Aba Amir, sunan shi Baban Amir. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam na kira shi Ummu Amir, Umma Amir. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira shi Ummu Amir, nan a take sai Allah ya canza gaban shi ya zama na mata, saboda kalman da ya fito bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga sahabi fusari ya kama shi, ya shiga kusfa, ya shiga kusfa, sai ya gan gaban shi na mata ne ba na maza ba ne. Bayan da ya fito, ya zauna, ya zauna shiru wani lokaci. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuma ce cikin hikimar shi, ya ce, "Ya Aba Amir, ya ka zauna shiru ba magana ba wani abu hakan ga?" Sai wannan sahabi ya zo, fusari ya kama shi kuma, don da Annabi ya ce Aba Amir, Baban Amir, da ya koma kuma sai ya zama Baban Amir, ya zama namiji. Da ya sauko ya kuma komo cikin hankalin shi, ya zo cikin sahabai tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce daga yau bai son wasa shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To don shi mu'jizozi kenan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani bakauye, rakumin shi ya bace. Bayan da rakumin ya bace, sai yadda ya cikin hutuba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na hutuba. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake hutuba, rakumin nan ya bace, sai wannan bawa ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ni rakumi na ya bace." Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hutuba sai ya ce, "Ka ci dabino." Sai ya ci gaba da hutuban shi.
Sai wannan makawai ya koma ya tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan sallah, ya Muhammad, raƙumi na ni ta ɓace, kace in ci dabino. Sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ci dabino. Ya faɗi wannan su uku, to sai bai mai gadama ba, ya je ci dabino. Bayan da ya ci dabino ya kare, abun ga ya kama cikin shi ya murza, ya je bayan gari, ya je ya ga itatuna da yawa. Cikin itatuwan ya shiga, ya shiga ciki kenan, ga raƙumi shi ya gani cikin mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba lokaci, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.